Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Juma'a 7 ga watan Fabrairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 8 ga watan Sha'aban, hijirar fiye halitta na da shekarar 1446. Ga manyan kanun labaran da muka iso muku da su. Za ku ji cewa shugaba Tinubu na Najeriya ya sauke shugabar jami'ar Abuja, ya naɗa sabon shugaban riƙo, inda gobara ta hallaka dabbobi guda 78 a ƙauyen Ɗanzago da ke jihar Kano. Kwamitin sake nazarin kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar da shawarar ƙirƙiro sabbin jihohi guda 31. Ita kuwa ƙungiyar Hamas ta mayar da martani kan shirin Trump na sauya wa 'yan Gaza matsuguni. Muna kuma tafi da labarin wasanni. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke Farfesa Aisha Mai Kuɗi daga muƙaminta na shugabar Jami'ar Abuja, wacce aka fi sani da Jami'ar Yakubu Gowon. Sanarwar da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Alhamis ta bayyana cewa an maye gurbinta da Farfesa Lar Patricia Wanko a matsayin shugaban riƙo na wata 6. Sai dai sanarwar ta ce ba za ta iya neman muƙamin shugaban, wato shugabar dindindin ba idan lokaci ya cika. Farfesa Aisha Mai Kuɗi an naɗa ta ne a watan Yuni shekarar 2024 bayan cikar wa'adin mulkin tsohon shugaban jami'ar Farfesa Abdulrashid Na Allah. Naɗinta ya haifar da cece-kuce, inda wasu ke ganin bata cancanta da muƙamin ba. Kazalika, shugaba Tinubu ya naɗa Sanata Lanre Tejuoso a matsayin sabon shugaban gudanarwar jami'ar, wato Pro-Chancellor. Haka kuma ya sauke shugaban jami'ar Nsukka Farfesa Polycarp Emeka Chigbugu, inda ya naɗa Farfesa Ogochukwu T. Ujam a matsayin shugaban riƙo na tsawon wata 6. Gobara ta hallaka dabbobi guda 78 a Kano, ƙauyen Ɗanzago da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta, inda ta yi hasarar shanu biyu, tumaki 36, akuyoyi 17 da kuma kaji guda 10. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Saminu Yusuf Abdullahi ya ce lamarin ya faru ne a wani gida da aka fi sani da gidan Ado Ibai a ranar Laraba. Ya bayyana cewa gobarar ta ƙone ɗakuna kusan 17 da wato rumbunan ajiya guda 19. Hukumar kashe gobara ta samu nasarar ceto wasu dabbobi da kuma kayayyakin ajiya. Ya ƙara da cewa ba a samu asarar rai ba, amma wani jami'in su ya samu ƙuna a ƙafarsa yayin da yake ƙoƙarin kashe wutar. Ana shirin ƙirƙiro sabbin jihohi guda 31 a Najeriya, inda kwamitin sake nazarin kundin tsarin mulkin na Najeriya, wato a majalisar wakilai, ya bayar da shawarar ƙirƙiro guda 31. Mataimakin shugaban majalisar Honorable Benjamin Kalu ne ya bayyana hakan yayin zama majalisar ranar Alhamis, inda wannan shawara ta tabbata, wato a ranar adadin jihohin Najeriya za su ƙaru zuwa 30, wato 67 daga 36. Ga wasu daga cikin sabbin jihohin da aka bayar da shawarar ƙirƙira. A arewa maso ta tsakiya ana so a ƙirƙiri Benue, Ala, Okun, Okura, Confluence, Apa, Agba, Aba da kuma Abuja. Yayin da arewa maso gabas ake so a ƙirƙiri Amana, Katagum, Savannah da Muri. Inda arewa maso yamma kuma ake son New Kaduna, Gurara, Tiga, Kainji da Gari. A kudu maso gabas kuwa ana so a ƙirƙiri Etiti, Adada, Orashi, Olu da Aba. Kudu maso kudu kuwa ana son Ogoja, Warri, Bori, Ogolo. Da kudu maso yamma ake son Toru, Obe, Ibadan, Lagun, Ijebu, Oke Ogun da Ile Ijesha. Za a ci gaba da tattaunawa kan shawarar kafin ɗaukar matakin ƙarshe. Ita kuwa ƙungiyar Hamas ta mayar da martani kan shirin Trump na sauyawa 'yan Gaza matsuguni, yayin da mai magana da yawun Hamas, wato Hazem Qassem, ya bayyana cewa ba su buƙatar wata ƙasa ta kula da Gaza kuma ba za su yarda da sauyawa al'ummar yankin matsuguni ba. Qasim ya yi wannan jawabi ne bayan da tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wato wanda shi ma yanzu ya dawo shugabancin Amurka, ya bayyana cewa Amurka na shirin karɓe Gaza da kuma mayar da 'yan yankin zuwa wasu ƙasashe makwabta. Hamas ta buƙaci ƙasashen Larabawa da ƙungiyoyin duniya su ɗauki mataki kan shirin tare da yin kira ga da gudanar da taron gaggawa domin tunkarar matakin Trump. To jama'a, yanzu za mu leka domin samun labarin wasanni, inda muke tare domin leka wani da ake toyawa a halin yanzu. Za mu leka can Spaniya, inda jiya aka, wato Alhamis, aka fafata a gasar Copa del Rey, inda a yanzu haka ake matakin dab da na kusa da na ƙarshe. To sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad ne ta samu Osasuna ta mata ci 2-0, yayin da Barca kuwa ta zazzaga wa Valencia ci 5-0. A gasar Premier kuwa har yanzu ana buga gasar EFL Cup, inda a halin yanzu ake matakin dab da na ƙarshe, inda aka buga wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Tottenham Hotspur, inda Liverpool ɗin ta lallasa Tottenham Hotspur da ci 4-0. Yayin da a Italian Serie A kuma, inda can ake bugawa, ake wato aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina da Inter. To sai dai a wannan karan Inter ba ta samu nasara akan Fiorentina ba. Fiorentina ita ce ta lallasa Inter ɗin da ci 3-0. To jama'a, duka duka labaran da muke ɗauke muku da su kenan. To amma kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun. Kun cewa shugaba Tinubu ya soke shugabar jami'ar Abuja ya kuma naɗa sabuwar shugaban riƙo, yayin da gobara ta hallaka dabbobi guda 78 a ƙauyen Ɗanzago na jihar Kano. Shi ko kwamitin sake nazarin kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar da shawarar ƙirƙiro sabbin jihohi guda 31.
Yayin da a ƙetare za ku ji cewa ƙungiyar Hamas ta mai da martani kan shirin Trump na sauyawa 'yan Gaza matsuguni. To ƙarshen labaran kenan. Za mu ci gaba kawo muku sabbin labarai a shirinmu na gaba. Ni ne Sabi Abdullahi daga sashen Hausa na TCR. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.